A matsayinki na mace, ki zama kina da sirri. Kar ki ringa gaya wa ƙawarki, best ƙawarki, komai abin da ya faru a relationship naki. Akwai bambancin mace da namiji. Duk lokacin da kike gaya mishi raunin shi, abubuwan da yake so, abubuwan da baya so, ga yanda yake, ga yanda yake. Idan ƙawarki ta san komai abin da ya faru a relationship ɗinki, za ta ji tana son saurayinki. Because su mata ko labari aka ba su akan saurayi, ai saurayin ne yana da gemu, ya haɗu, ya iya magana, yana da tsayi, kaza da kaza. Ba ta gan shi ba za ta ji ta fara son shi, haka mace take. Shi yasa mata feelings suke da shi. In ka san kalmar feelings a Turanci shine, haka kawai za ta ga wannan gayen ta ji tana feelings ɗin shi. Shi yasa za a ga mace kullum ta fi son sabon abu. Kun kai shekara 6 ita kuna soyayya, rana ɗaya wani ya zo gunta za ta ji tana son shi. Ba ruwanta da mace. Kuma za ta aure shi. Ka sponsoring nata ta je makaranta, a makaranta za ta haɗu da shi, za ta aure shi. Kai kuma kai ka ɗauki ɗawainiyarta ka biya kuɗin makaranta, ita kuma ta haɗu da wani a makaranta ta aure shi. Ka ɗauke ta ka kai ta ta je ta yi IT a gun doctor a asibiti, sai ta je ta auri doctor. Ka siya mata mota, wanda ya gyara mata, ya taimake ta ya gyara mata mota, sai ta aure shi. Ba ruwan mace. Ba abin da ya shafi mace. Shi yasa mata suna da rauni, sai kana kare su, sai ka zama overprotected. Shi yasa mata za su ringa kallon cewa namiji ya cika kishi. A'a, ba kishi ba ne. Halinku ne yanda Allah ya describing naku a Alƙur'ani, kuna da rauni. Duk mutumin da aka ce maka yana da rauni, sai kana kare shi. Idan ba ka kare shi, kana kare shi daga ƙawayen banza, daga gun namiji, inda zai je, wa zai yi magana da shi, wa zai yi mu'amala da shi, ina yake zuwa, dole sai kana kare shi. In ba haka ba za ka iya losing ɗin shi. To haka zalika ma, kina da ƙawa, kina gaya mata everything abin da ya faru a relationship ɗinki. Abokiyar gaban mace, mace ne 'yar uwarta mace. Zan ba ku wani labari. Labari ne, is true life story da ya faru. Akwai abin da ake nufi marriage certificate da ake karɓa a marriage history. To akwai wani wanda ya ga wata yarinya yana son ta zai aura, yana ƙasan waje, ya zo yana so ya samu certificate na aure. Saboda idan ya samu certificate ɗin zai aure ta sai ya fidda ita ƙasan waje. To sun zo auren, sai ya fita ya je wani wuri, sai ta yi amfani da numban wayan ƙawarta ta kira shi a waya, ta yi manta ba ta yi deleting ɗin numban ba. Suka zo suka karɓi certificate suka wuce, sai ita ƙawar ta ringa chatting da, sorry, ba su karɓi certificate ba, sun zo tambaya ne yadda ake registration ɗin. To sun tafi suna so su dawo ranar da za su yi certificate ɗin auren kenan. To sai ƙawar ta fara chatting da shi a WhatsApp. Sai take gaya masa cewa wanda za ka aura kenan, ai wane kaza kaza, ta faɗi wasu abubuwa a kanta. Sai shi gayen ya fasa aurenta. So abokiyar gaban mace, mace ne 'yar uwarta. Duk lokacin da kike gaya mata abin da ya shafi aurenki ko me, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa, especially macen da bata da aure, kina bata labarin abin da ya shafi ai kuna jin daɗi, kina kaza abubuwa, za ta ji hassada a zuciyarta, za ta ji kishi. Ita kuma za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta rusa miki aurenki. Great example da zan baku shine Sadiya Haruna da wanda ta yi ƙawantaka da su a da. Su waye ne suka sa ta a gaba? Saboda me? Sun sa ta a gaba ba komai ba ne fa, suna so su ga cewa sun zama ɗaya ne yanzu. Su ba su samu su yi aure ba. Abun yana taɓa su, baƙin ciki yana kashe su. To ya za su yi su ga cewa yanzu sun lalata mata aure? Shine sai su ringa ƙirƙiro ƙarya saboda mijinta ya sallame ta. Su koma, in sun koma ɗaya yanzu hankalinsu za su daina sa ta a gaba yanzu in sun koma daidai. To ku yi hankali da mata. Mata abokanan gaban 'yan uwanku mata ne 'yan uwanku. Videos ɗina yanzu zai koma YouTube, ku yi subscribing YouTube channel ɗina insha Allah, Allah sa mu dace.